Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Alhamdulillah ala kulli halin. Yau shekara 52 kenan da aka samu mulkin kai a ƙasar nan. Wannan mulkin kai, mun san manyanmu da suka yi ƙoƙari suka yi yaƙin mulkin kan, suka samu mulkin kan, suka kuma dasa harshashin Najeriya bayan mulkin kan. Ba za mu manta da dattijai irin su Dr. Azikiwe ba, ko su Chief Awolowo, ko su Sardauna, ko su Tafawa Balewa dattijo. Ba za mu manta da irin su Malam Aminu Kano ba, da su Tarka, JS Tarka, da makamantansu. Wayanda su wayannan tare da wasu su ne suka yi ta yaƙin neman Najeriya 'yanci, kuma da aka sami 'yancin su ne suka yi ta ƙoƙari suka kafa ta akan harshashi mai ƙarfi. Amma fa wayannan mutane jam'iyyoyinsu daban-daban, addininsu daban-daban, kabilarsu daban-daban. Amma duk da bambancin addinin nan nasu da kabilarsu da siyasarsu, saboda ƙaunar Najeriya suka dinga haɗa kai da juna, suka dinga ba da gudunmowa. Su a wurinsu a wannan lokacin ba kansu suke duba ba, Najeriya suke duba. A wa'annan dattijan ko me ya sa iya sadaukarwa nasu don Najeriya. Bambancin addini, bambancin kabila bai hana su haɗa kai da juna ba don su bauta wa Najeriya. To a wannan lokacin fa, bayan an samu mulkin kai da irin wannan abun, ai Najeriya ta samu martaba. Amma ka tuna fa, ba ce aka yi ba a samu rikice-rikice ba. Ai a 1952 lokacin da aka kawo batun mulkin kai a majalisar Iko, da 'yan uwanmu a kudu suka ce a samu mulkin kai a wannan lokacin a yanzu, mutanenmu suka ce a'a, idan dai lokaci ya yi. Abin bai musu daɗi ba su 'yan uwanmu na kudu, har aka samu rikici, wanda rikicin ne har da ya kawo tashin hankali nan da aka yi na Kano. Amma suka manta da wannan abin, suka zo suka haɗa kansu, aka soma tattaunawa yadda za a samu mulkin kan. An zo a wajen 1957 wajen ƙidaya, aka samu mummunan tashin hankali a cikin majalisa, ƙasar kamar za ta wargaje. Muka tsallake rijiya da baya da yardar Ubangiji. An zo zaɓe da aka yi na indifenda na 1959, jam'iyyun kudu guda biyu suka ce za su haɗe. Sai aka ga idan suka haɗe an bar na arewa kenan, wannan zai kawo warewar ƙasar. Wasu mutanen arziki suka shiga suka kai suka kawo, muka tsallake rijiya da baya. An zo an yi zaɓe na 1964 wanda wasu manyan jam'iyoyi suka ƙi shiga zaɓen, wasu kuma suka yi, suka ce sun ci. Ƙasar ta kama hanyar rabuwa. Dattijan arziki suka shiga, aka shiga aka fita, nan ma muka tsallake. Bayan da aka yi ko an zo an mai da martani a watan Jula, har wannan dai aka kai ga yaƙin na basasa a ƙasar nan. Ba wanda ya yi zaton Najeriya za ta koma ta zauna da gindinta, amma muka zauna da gindinmu, muka koma gidan jiya, har yanzu gashi muna tare. Saboda haka, ko da yake yanzu abubuwa sun taɓarɓare, ina da kyakkyawan zato cikin ikon Ubangiji za mu tsallake duk abe waɗanda suke muke gani marasa daɗi. Abe waɗanda suke gaskiya ba daɗi. Ba haka Najeriya take ba a da. Da Najeriya da akwai mutunci, akwai kamanta gaskiya, akwai girmama juna, akwai duba haƙƙin talakawa daidai gwargwado.
Babu rub da ciki akan dukiyar mutane. Akwai mutunci. Duk waɗannan akwai su. A lokacin shugabannin Najeriya ko kuma mutanen Najeriya, inda duk suka je ana sha'awarsu, ana ƙaunarsu. A wasu fannin ana tsoronsu, ana shakkarsu saboda mutuncinsu, mutuncin shugabanninsu. Ka san ita sallah daga liman take ɓaci, saboda su shugabannin Najeriya suna da mutunci, suna da kirki, kowa da kowa ma sai bi layi. Shugabanni ne na kasuwanci, shugabanni ne na addini, shugabanni ne na ma'aikatu, shugabanni ne kai hatta da shugabanni na 'yan makaranta ma akwai mutunci. Tun abubuwa sun rikice. Abin da suke faruwa yanzu a Najeriya ba haka suke ba da farko, a jamhuriya ta farko. Wayannan dattijai sun yi mafarkin ba da daɗewa ba yadda aka faro ɗin nan bayan independent. Najeriya cikin 'yan shekaru kaɗan, 15, 20, za su dace kunnen doki da kowace babbar ƙasa a duniya. Ai amma ai a wannan ma lokacin cewa ake ƙasashe guda uku masu tasowa, India, Brazil da Najeriya, za su yi kunnen doki da kowace ƙasa a duniya cikin shekara 20. Yau ga India ta kai gaci, yau ga Brazil ta kai tseko. India na ta zama nukiliya ma. India tana yin jiragen ruwa, jiragen sama, motoci, makamai iri-iri. India ga su yau duk duniya babu masu yin likitoci irinsu. Wajen kwamfuta ɗinnan suna gaba. India in yau in banda China ba ƙasar da tattalin arzikinta yake tafiya da sauri kamar India. Su ne na biyu a duniya. Amma India ba irin wahalar rikice-rikicen da suke India sun ruɓanya na Najeriya 100. Amma shugabanci na gari ya sa suka tsallake. Brazil ma a yi lokaci ɗaya muka kafa yin shekara ɗaya muka kafa wurin yin makamai da su. Yau ga su suna jirgin ruwa, suna jirgin sama, suna yin makamai. Kuma sha'anin noma duk duniya ba wanda ya fi su tsarin noma. Amma muku muna nan, barka ina kai noma gidan jiya. Amma duk da wannan abin ina da kyakkyawan zato in Allah yarda za mu tsallake. Kamar yadda muka tsallake wa'yancan rikice-rikice da muka shiga daga baya, in Allah yarda za mu tsallake wannan rikicin da muke ciki. Babu shakka a yanzu abubuwa sun taɓarɓare, babu ganin girman juna, babu kula da haƙƙin jama'a, babu riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake, amma in muka samu shugabanni na gari, domin sallah daga liman take ɓaci. Samu shugabanni na gari suka nuna hanya, to in Allah da za mu tsallake. Ba da banza ba Allah ya haɗa Najeriya wuri ɗaya, kabila daban-daban, addini daban-daban, harshe daban-daban, kai yanayin ƙasa ma daban-daban. Ubangiji subhanahu ta'ala inda ya ga dama sai ya yi mu duk iri ɗaya, amma cikin ikonsa ya yi mu daban-daban. Kuma a cikin ma'ayar Qur'ani yake cewa ya yi mu daban-daban dan mu fahimci juna, ba dan mu rikici da juna ba. To Najeriya ɗin nan ni a fahimta ta, Allah ya haɗa mu wuri ɗaya don wani abu da Allah subhanahu ta'ala yake so mu yi a duniya da Afirka kuma musamman. Mu jagorancin Afirka, mu jagorancin baƙar fata a duniya. Ba za mu yi wannan jagorancin ba in a gida ba mu haɗa kanmu ba mun ga girman juna. Kuma Najeriya da kake gani nan ƙasa ce mai arziki. Arzikinta ba zai tabbata ba sai mun haɗa kanmu. Ai ba mai bane kaɗai muke da shi. A nan arewa muna da deman, muna da gwal, Muna da farar wuta, muna da siminti, muna da kuza, ga kuma ƙasar noma. Babu abin da ba mu da shi Allah ya mana, amma muna buƙatar haɗin kai da fahimtar juna da tsoron Allah. Tama abin da za mu tabbatar da shi shine adalci. Shi mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma ba tabbata da zalunci ko da da musulunci. Adalci shi ke kawo zaman lafiya, zaman lafiya shi ke kawo ci gaba, ci gaba shi ke sa mutane samu abin yi. In mutane suna da abin yi, ba sa tunanin fitina. Mara aikin yi ai abokin hirarsa shaidan. To kana da abin yi. To in aka samu shugabanni na gari waɗanda masu son ƙasar ba masu son kansu ba, masu tausaya wa talakawa, masu yin adalci, ba azzalumai ba, ba muturafai ba, ba fasikai ba, to in Allah ya yarda za mu tsallake, kai za mu tsallake cikin ikon Ubangiji. Domin komai yake da farko yana da ƙarshe, Allah ne ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Da dai fatan mu shine Allah ya sa 'yan Najeriya su gane akan cewa haɗin kanmu shine mutuncinmu, haɗin kanmu shine zama lafiyan mu, haɗin kanmu shine arzikin ƙasarmu, haɗin kanmu shine martabanmu da mutuncinmu a idon duniya. Duk harkar duniya, musamman gwamnati, abin da yake ci da ita gaba, faɗakar da mutane, mutane su fahimci me ake ciki, me gwamnati take ciki, me take musu, me take musu. To ai su mutane bisa gaskiya jahilai ne in ba an sanar da su ba ko? Ai ta Hausa ne da suke cewa bakaho bai san ana ganin sa ba sai an taba shi. To a taba mu mu ji, a yi abu a harshen mutane zai fi. Kai duk yadda muka kai da turanci, ko da mu ne Churchill, mu yi magana da harshen mu, mutanenmu za su fahimtar mu. Akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda suka gane in suna son su ci gaba, duk irin abebaɗan da aka ci gaban ɗin nan a duniya su mai da shi a harshen su, suka yi kuma suka samu ci gaban. Mu ma mu ƙoƙari a dinga maganganu nan da harshen manyan harsunan nan, dan jama'a su fahimci abin da ake kai, dan jama'a su ba da goyon bayan su. Ai da ana yin haka. Da ba kuna yin, da ba ana karanta labarai ba da Ibo da Yarbanci da Hausa, ko ba a yi? To gani kuka yi abin bai kyau ba ne aka bari? To yanzu dai ma da aka yi yayi daidai. Kuma na ce faɗuwa ta zo daidai da zama, domin yadda abubuwa suka taɓarɓare yanzu, kuma mafi yawan waɗanda suke abin ya shafa mutane ne waɗanda suke ba su jin turancin, sai harshen su. A yi magana da harshen su, a fahimtar da su, a jawo hankalinsu, a roƙe su, a lallashe su, a nemi goyon bayansu da haɗin kansu, shine fi dacewa. A yi da harshensu shine alheri.